Tabbas ya zama dole a yanke wa Malam Lawan Triumph hukuncin kisa, cewar wasu daga cikin malaman addini na ɓangaren Tijjaniya. Malam Lawan Guruntum ba malami ba ne, kawai content creator ne, domin kuwa abubuwan da yake yi ba malamai ne suke yi ba. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. A yau fa labaran namu ba ƙananu ba ne, domin manya-manyan labarai ne da ya kamata a ce idan farkon ziyararka ne wannan tashar tamu mai albarka, koko ka taɓa zuwa wannan tashar tamu mai albarka, to ka daure don Allah ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, domin babu shakka a yau labarin da muke ɗauke da shi akan waɗannan malamai da guda biyu da kuka ji mun ambaci sunansu, labari ne mai matuƙar ban mamaki, domin kuwa yadda aka dage tabbas sai an yankewa Malam Lawan Triumph hukuncin kisa, da kuma bayyana cewa Malam Lawan Triumph da Malam Tijjani Guruntum ba malamai ba ne. Wannan abu zai matuƙar ba ku mamaki, amma idan kun biyo mu a cikin wannan bidiyo, a nan ne za ku ji gaskiya da kuma ainihin abin da ke faruwa tsakanin waɗannan malamai da kuma wasu daga cikin jigajigai kuma manyan malaman Tijjaniya. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah muna roƙonku, idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku na samun ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wasu daga cikin malaman Tijjaniya sun dage da cewa sai an yanke wa Malam Lawan Triumph hukuncin kisa bayan abin da ya faru, wanda in dai ka kasance kana bibiyan mu a wannan tasha daga farkon bidiyon mu zuwa na ƙarshe, akwai bayanai da dama da muka yi akan abin da ya faru, yanayin salon koyarwa da Malam Lawan Triumph yake amfani da shi, wanda aka ƙalubalanci hakan ta ɓangaren malaman Tijjaniya, wasu hadisai da ya bayyana cewa ba su da inganci, da kuma wasu abubuwa da ake bayyana cewa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da su ko yana tattare da su, inda ya ƙalubalance su da cewa waɗannan abubuwa da ake ta bayani a kai babu wani ainihin sahihin hadisi wanda ya zo da shi na tabbacin cewa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba yana tare da waɗannan abubuwa, sannan kuma ya kore su daga shi, sannan ya soki abubuwan. Wanda su kuma wasu daga cikin malaman Tijjaniyan sun yi amfani da wannan karatun nasa, inda suka bayyana cewa kawai ya fito ya yi maganganu ne waɗanda ba su dace ba akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan abu ne wanda duk wani musulmi na ƙwarai ba zai taɓa yi ba. Ko da a ce ma mutum ba musulmi ba, to tabbas babu shakka ya san da cewa ba a taɓa fiyayyen halitta, domin idan ka taɓa shi ba za ka taɓa zama lafiya ba, sannan kuma al'umman musulmai ba za su bakka ba, ko da ma a ce kai ba musulmin ba ne. Bayan wannan dambaruwa da take ta faruwa dai, haka malaman suka tashi suka je gidan gwamnati, ko mu ce ɗalibansu, domin suka nemi hukunci, lallai tabbas sai an yanke masa hukuncin kisa, domin abin da ya yi ɓatanci ne, wanda ta ɓangaren malaman Ahlus Sunna suka bayyana cewa babu wani ɓatanci da ya yi, yanayin salon karatu ne wanda su kuma ba sa so a fito a bayyana gaskiya a duk inda take, domin a cikin karatuttukan nasa babu shakka ya soki malamansu, wato shehunnansu, waɗanda ake faɗar karamarsu, duk da cewa ba su da wata karamar, wasu ƙirƙirowa ake yi domin a bayyana irin karamar da Allah ya musu, a ƙara a yi ƙage domin lalle mutane su tabbatar da cewa suna da wannan karama. Tabbas babu shakka ya soki waɗannan karamomi na ƙarya da ake ta faɗa akan waɗannan shehunnai, duk da cewa kowane bawan Allah da irin baiwar da Allah ya yi masa. Hakan baya nufin cewa lalle lalle wannan karama ce, amma kowa yana da irin baiwarsa a rayuwarsa. Bayan wannan dambaruwa fa da take ta faruwa a cikin jihar Kano, wanda shi dai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bai ɗau wani mummuna ko mu ce ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan abu da suke so a ɗauka ba, bai biye musu ba, domin ko wasu daga cikin malaman ahlin sunnan sun fito sun bayyana cewa sun san da cewa wannan gwamna mutumin kirki ne, kuma sun san ba zai taɓa yanke hukunci akan abin da bai dace ba. Har ta kai ta kawo wannan kes ɗin ana nema a haɗa shi sak da irin na Abdul Jabbar Kabara. Sai dai ko wannan kes, ko mu ce wannan abu da ya taso, ya bambanta da irin na Malam Abdul Jabbar Kabara, domin ko shi ƙarya yake da hadisai, sannan kuma ya buɗe gurin da bai gani bai karanta, ya kuma faɗi maganganun da ba su dace ba akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya saka ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna mai suna Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya haɗa wata muhadara wadda ya yi ta a ranar Laraba da ta gabata, inda ya bayyana cewa wannan muhadara sunanta shine takenta Lawan Triumph. Malamin ya fito ya yi bayani, ya ƙara fashin baƙi gami da irin hadisan da Malam Lawan Triumph yake bayyanawa, sannan kuma ya fassara, sannan kuma ya bayyana cewa su waɗannan mutane da suke ta ƙalubalantarsa sun manta irin katoɓarar da suke yi ga fiyayyen halitta. Sannan ya bada misali da ɗaya daga cikin wani malamin su mai suna Alƙarmawi. Wani ne daga cikin malamin su wanda ya fito yake maganganun da ya ci a ce amma hukuncin kisa ne shi za a yi wa, amma fa sun tsallake sa sun zo kan Malam Lawan Triumph domin shi ne ya tsaya musu a gaba. Duk da cewa su ma ta ɓangaren su gani suke cewa kawai dai ya fito ya kare sa ne domin ya hau kan ƙarya ya danne gaskiya. Shikenan, domin mahadarar da ya yi ta yi matuƙar tsaya musu a rai, ba su bari gari ya waye ba, washe gari da sassafe aka ce su ma sun haɗa mahadara mai suna Guruntum, wato shi malamin da ya zo ya mahadara a kansu kenan. Duk da cewa mahadarar bai haɗa ta akan sunansu ba, amma su kuma sun haɗa mahadara akan sunansa. Ɗaya daga cikin malaman da suka jagoranci wannan mahadara mai suna Guruntum ana kiransa da Abul Fatai. Wani malami ne, ko mu ce ɗaya daga cikin 'yan Tijjaniya, wanda ya daɗe dama yana sukan Malam Tijjani Guruntum, inda ya fito yake bayyana cewa ai Malam Lawan, ko mu ce Tijjani Guruntum, ba malami ba ne domin content creator ne. Duk wani status idan zaka duba sai dai ka ga bidiyonsa, sannan kuma duk wani abu da yake yi kusan za a iya cewa ba da ilimi yake yi ba. Ya bayyana sannan ya yi rantsuwa da cewa in dai har ya rubuta Larabci na tsawon rabin shafi, a ce Malam Guruntum ya karanta shi babu wasali, to babu shakka ya yadda ya zama malaminsa, amma yana da yaƙinin cewa ba zai iya karanta wannan abu ba. Duk da cewa tun a lokacin da ya yi bidiyon ya samu raddi daga gurin mutane daban-daban. Ya saba cewa Malam Tijjani Guruntum ba karanta Alƙur'ani yake fassara ba, sai dai ya zo yana ta bayanai cikin hikimominsa domin ba shi da ilimin da zai iya karanta Alƙur'anin ya fassara. Sai dai ko bidiyoyi da dama sun yi ta yawo na yi masa raddi, inda Malam Ahmad Tijjani Guruntum yake karanta Alƙur'ani mai girma, sannan kuma yana yin tafsirinsa ya fassara sa. Duk da cewa hakan bai saka ya fito ya ƙaryata kansa ba, domin mutane da dama sun bayyana cewa akan doron ƙarya yake, ba gaskiya yake faɗa ba. To wannan dai dambaruwa ta ci gaba, inda wasu daga cikin malaman Tijjaniyan ke tabbatar da cewa in dai ba a yanke wa Malam Lawan Triumph hukuncin kisa ba, to babu shakka za su iya ɗaukan mataki da kansu. Sannan kuma Malam Ahmad Tijjani Guruntum ya bayyana cewa dangantaka da haɗa laifin da suke na Malam Abdul Jabbar da kuma Lawan Triumph abu ne wanda bambancinsa ya kai a fili, domin kuwa Malam Lawan Triumph abu ne ya kore shi ga fiyayyen halitta, sannan ya soki abun wancan ko ƙage yake kawo hadisan da babu su yake danganta su da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma da shi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma babu shakka wasu da dama sun fito sun soki wannan Abul Fatahin domin irin maganganun da yake faɗa akan Malam Lawan Triumph da kuma Tijjani Guruntum babu shakka maganganu ne na son zuciya, duk da cewa ɓangare ne guda biyu, amma wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna da kuma wasu daga cikin malaman Tijjaniya sun fito sun bayyana cewa duk wani musulmi kayi kaɗan kuma ƙarya kake kace baya son Annabi, musamman ma a ce malamin da ke karantar da Alƙur'ani da kuma hadisai waɗanda suka zo daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu shakka tabbas masoyinsa ne, sai dai a ce wata fahimtar da ka yi masa ta sha bamban da shi yadda yake. Wannan dai dambaruwa har zuwa yanzu tana nan tana ci gaba, wanda har yanzu ana neman muƙabalar da za a yi domin a samu wanda zai nasara tsakanin waɗannan malamai guda biyu. Masu kallo da kuma sauraron mu, shin a ganin ku wa kuke ganin zai samu nasara a wannan muƙabala da za a yi? Za mu so ku rubuta mana a comment section. Mun gode da ziyarar ku, sannan kuma in dai kuna tare da wannan tashar tamu mai albarka, to babu shakka za mu kawo muku muƙabalar da za ta kasance kai tsaye a wannan tashar tamu. Kawai dai abin da za ku yi shine ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku na samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.